Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sani. Zan yi magana ne akan batun dakatar da shiri na kai tsaye da mai girma gwamna yayi a gidajen rediyo. Na je na nuna goyon bayana kan wannan abin a matsayina na ɗan jarida wanda na yi karatu, graduate ɗan jarida ne ni, na karanta film and television, sannan na yi mass com, amma na yi magana wasu suna attacking ɗina. Shin dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna ya ƙa'ide ya ce 'yan jam'iyya da 'yan jam'iyya kaza kar su yi, 'yan jam'iyya da 'yan jam'iyya kaza su za su yi? Ba daidai ba ne. Wannan dokar akan kowa take, kuma ya yi daidai. Da ni da ku duk mun san ba daidai ba ne ba. Haka kawai saboda siyasa mutum ya je ya buɗe wani feji ko ya sai fage a gidan rediyo a bashi, da su 'yan gidan rediyon da shi mai program ɗin sun san, wato da shi wanda shi guest ɗin sun san ba daidai suke aikata ba. Kawai mutum ya je ya sai fili ya dinga cin mutuncin mutane. Ba mu da shugabanni, ba mu da manya. Malami ya yi magana a yi kansa, ɗan siyasa ya yi magana a yi kansa. Ai an ba da damar faɗin albarkacin baki, amma akan mutuncin mutane aka ce a faɗa albarkacin bakin? Kawai ka je ka sai fili ka dinga cin mutuncin mutane. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da mutane sun san illar wannan abun da suke yi, ko kuma da mutanen da ake yi wa suna bin haƙƙinsu, da in an ce wani ya je zagi wani a gidan rediyo, wallahi azimu ba zai ba. Ai ba daidai ba ne ba. Kawai ka bi mutane kana cin mutuncinsu, ka shiga rigar mutuncin mutane. Yana da 'ya'ya, yana da surukai, yana da 'yan uwa, yana da kaza, yana da kaza, amma ka hau kansa kana ci mai mutunci. Wataƙila ma wani ya haife ka, ya fi ka duk yanda zai ɗau mataki a kanka, amma kar a ce ya yi ya ƙyale ka, shikenan sai a buɗe ƙofa mu dinga rayuwa kara zube, mu cutar da yankinmu, mu cutar da wato da addininmu, mu cutar da kanmu. Addininmu wannan mun ɗauke shi mun siyasantar da shi. Mutum sai zai sai fili yana cin mutuncin mutane kuma a ƙyale shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya karya doka, wallahi doka ta yi aiki a kansa. Muna goyon baya, muna goyon bayan ka mai girma gwamna. Wannan wulakanci ne. Har na social media ma ai ba su tsira ba. Yanzu sai a kafe hoton shugaban kasa ko gwamna a ci mai mutunci, saboda mun zama kamar dabbobi, ba mu da saiti, ba mu da tunani. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba magana ake ta siyasa ba, magana ce ta samar da da'a da tarbiyya. Dole a samar da kowa da'a da tarbiyya. Wannan shine tsarin zamantakewa, haka addininmu da al'adarmu suka tanadar mana. Jama'a, assalamu alaikum.
Ina jawo hankalin al'umma, musamman shugabanni masu son shugabanci, su yi hattara. Akwai darasi, akwai misali a jihar Kano wanda Allah ya taimake mu tun 1999 nan kusa darasi ke ta sauka a jihar Kano, amma da yawa mutane ba sa koya. Rigima da wannan tafiya ta Kwankwasiya kuskure ne a gurin ɗan siyasa ba ƙarami ba. Wani ba zai gane ba sai ya bari sai ya yi yaƙin zai gane cewar faɗa da bango abu ne mai wahala. Waɗanda suke cikin wannan tafiya, da waɗanda suka samu mukami da wanda bai samu mukami ba, da wanda ya samu kwangila da wanda bai samu kwangila ba, da wanda ya samu wani abu da wanda bai samu komai ba, in dai ba da wani dalili ba, muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin jin daɗi da godiya ga Allah. Allah ya duba addu'o'inmu da aikinmu, ya zaɓi wakilanmu waɗanda muke sa rai a nan a Kano da waɗanda suka tafi ƙasa su gane menene ya damu al'ummanmu, musamman talakawa, su tsaya su jajirce. Ba a karɓi kuɗin da za a yi hanyoyi, za a yi harkar ilimi, za a yi harkar ruwa, za a gyara mana hanya daga nan har zuwa Abuja, daga nan har zuwa Maiduguri, daga nan har zuwa Sokoto, Katsina da sauran wurare, a ba wani mutum ya riƙe a hannunsa da nufin shi ya samu, waɗanda suka zaɓe shi ko su mutu ko su yi rai ba ruwansu. Wannan ita ce cin amana a dimokuraɗiyya ta ƙarshe da dukkanin wani mahaluki zai yi. Layin nan ya kasu kashi, da layinmu da layinsu. Wa'annan layuka ne wanda ya kamata mai hankali ya kula, kuma talakawa sun gane wanda shine ya kama halin da muke ciki a halin yanzu na samun nasarori a Wannan jiha ta mu ta Kano.
Wannan haka yake. Ba ƙarya.